اقرأ، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Allah ya umarci manzansa da ya isar da saƙon musulunci ga kowa da kowa.
Ku buɗe ƙofa domin duniya ta ji sautinmu.
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل والله أكبر كبيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن بإحسان والاهم إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV, inda muke gabatar da bayanai akan nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kakanninsa da kuma zuri'arsa, inda a darasinmu na baya mun yi bayanin alaƙa da take tsakanin gidaddajin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga cikinsu na Banu Abdu Manafi, wanda mun ji cewa akwai zuri'a ta mutum biyar: akwai Abdu Shamsin da Barra da Mutallib da Hala da Hashim, wanda zuriyar Annabi ta fito ne daga Banu Hashim. To wannan shine inda muka tsaya. To a dama can darussanmu na baya mun ji cewa tun daga kan Annabi Adamu zuwa Adnan zuwa ma'aiki alaihi salatu wassalam ga kakanninsu. To abinda muke so mu ji yanzu shine shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aure kuma ya hayayyafa. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam su waye ƴaƴansa? To Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka bayani a baya, ya auri Nana Khadija a farko, ita ce mai ɗakinsa ta farko. To ya sami ƴaƴaye shida da ita. Amma ita Nana Khadija alaihi salam, Annabi shine ta aura a matsayin na uku. Ta auri Atiku ɗan Abidu ɗan Abdullahi. Da ta aure shi sai ta haifi Hindu, ita ce ‘yarta a wannan gida. Bayan rasuwarsa sai ta auri Abu Hala, wanda aka ce masa Maliku ɗan Nabash ɗan Zurara Attaimi Al'asadi. Shi ne shi kuma suka haifi Hala da ita. Shi ne ake ce mata, shi ake cewa Abu Hala. Ita kuma Hala ta haifi 'ya'ya biyu, da Hindu da kuma wani ɗa da an ci ya rasu yana ƙarami. To daga nan kuma sai ta auri Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda malamai suke faɗa, a lokacin shekararta 40, shi kuma shekararsa 25. To Allah ya azurta su da 'ya'yaye guda shida, su ne Alƙasim da Zainab da Abdullahi da Ruqayya da Ummu Kulsum da Fatima. Wayannan su ne ‘ya'yayen Nana Khadija alaihi salatu wassalam. Kuma akwai Annabi ya kuma samun wani ɗan, shine Ibrahim al-Mu'azzam, wanda shine ɗan Annabi na ƙarshe, wanda shi an haife shi ne a Madina, kamar da mun zo kai za mu bayani, daga Mariyatul Qibtiyya. To wayannan ‘ya'yaye masu albarka, wanda Ubangiji bai yi wasu ‘ya'ya na wani gida da suka fi waɗannan ‘ya'yan albarka ba, suka kasance Allah ya yi su fita daga jikin Nana Fatima da kuma Nana Khadija da kuma Annabi alaihi salatu wassalam. A tarihi abinda malamai suke faɗa, Alƙasim shine ɗan Annabi na farko, wanda shi ya fara samu, shi yasa ake masa alkunya da Abul Qasim, baban Alƙasim. Akwai hadisi Annabi yana cewa Allah huwal mu'ti wa ana al-Qasim. Allah shine mai bayarwa, amma ni ne mai raba abin da Allah ya bayar. Don haka ashe shi Alƙasim ɗin ma sunan Annabi aka sa masa, ma'ana mai rarrabawa, mai raba alkhairai.
Sunansa kenan Alƙasim. Mahaifiyarsa Khadijatu bintu Khuwailid. A tattarewa kenan. Inda aka haife shi, an haife shi a Makka tun kafin a aiko Annabi alaihi salatu wassalam. Shine farkon wanda aka fara haifarwa Annabi alaihi salatu wassalam, dan da shine ake masa alkunya, ana ce masa Abul Qasim. Ya rayu shekara 2, wasu kuma sun ce ƙasar shekara 2. To sai Allah ya karɓe shi a wannan lokaci. Amma Mujahid ya ce mata walahu sab'atu ayyam, ya mutu yana da kwana 7 kwata-kwata a rayuwarsa. Zuhuri ya ce mata wa huwa Ibnu sanatayn, ya rasu yana ɗan shekara 2. Qatadatu ya ce asha hatta masha, a ai ya ma rayu har ya fara tafiya. Ya ce wa huwa awwalu man tufiya li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-abna, a cikin yayan Annabi shine ma wanda ya fara rasuwa. A wannan ruwayar kaga har ya fara tafiya ma kenan. An binne shi a Makka a kusa da mahaifiyarsa na Khadija. To wannan shine dan Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko, Al-Qasim. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam na biyu shine a cikin maza kenan, nan mun jiro 'ya'yan Annabi maza. To ɗansa na biyu a cikin maza shine Abdullahi dan Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan laƙabi da wannan kiran suna da daɗi yake, a ce wani, a ce kuma ɗan Annabi. Lallai ba wani uba da ya kai na wa'annan bayan Allah, ba wasu ‘ya'ya da suka kai ya wa'annan bayan Allah. Sunansa Abdullahi, mahaifiyarsa Khadijatu bintu Khuwailid, laƙabinsa At-Tayyibu wa Tahir, ana ce masa At-Tayyibu, ana ce masa At-Tahir. Wasu suna yi wa Annabi alkunya da cewa Abu Tayyibi, wasu kuma su ce masa Abu Tahir, wasu kuma su ce Abul Qasim. Dukkani da ana musu alkunya, da ana wa Annabi alkunya da su. An haife shi shi ma a Makka kafin a aiko Annabi. Wasu kuma suka ce a'a, bayan an aiko Annabi aka haife shi. Shi ma an yi saɓani a cikin lokacin haihuwarsa. Amma ala ayyi halin dai za a ta fahimci cewa ya yi wafati, ai an haife shi ne a Makka, tunda dukkanin 'ya'yan na Khadija a Makka ta haife su, tunda ba a yi hijira da ita ba. Don haka dukkan wanda za a ji a cikin mutum shidan nan, to dama a Makka aka haife shi. Ya yi wafati an ce ƙasa da shekara guda, bai shekara guda ba a duniya Allah ya karɓe shi. Yayin da ya rasu shine Asi ɗan Wa'ilu sai ya dinga dariya, sai ya dinga cewa wai a in qada'a waladuhu sallallahu alaihi wasallam wal iyaz billah, wai fa huwa abtarun, ke cewa wai ‘ya'yan Annabi sun kare, don haka Annabi mai yankakken baya ne, wal iyaz billah. To shine Ubangiji a daidai wannan gurin sai ya saukar da tabbace da Abi Lahabin wa tabba ma agni anhu maluhu wa ma, wato inna a'tayna kal kautsar, haƙiƙa mun baka alkausara, fasalli li rabbika wanhar. Sai Allah ya ce inna shani aka huwal abtar ko huwal abtar. Haƙiƙa wancan shakiyin mai maka izgilanci to huwal abtar, shine mai yankakken baya. Don haka Allah ya rama wa Annabi. Dama a tsarin Ubangiji haka yake, idan wani yawa Annabi abu to Allah sai ya rama masa, shi Annabi baya rama da kansa, kamar yadda muka ji a cikin bayanin suratul Nun, Allah shi ya rama Annabi. Wala tudil mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tudi kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'il lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da zalika zanim. Sai da Allah ya masa zagi kala 13 saboda ya taba masa masoyinsa. To anan ma haka ce ta faru. Asi dan Wa'il da yawa Annabi shakiyanci, sai Allah ya rama wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yau gashi ba za ka taba jin wani dan wani dan wani jikan Asi dan Wa'il ba, ba za ka ji ba, babu. Amma yau ga jikokin ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam, har Allah ya nade kasarsa kuma ba za a daina jin su ba. Ɗa na uku a maza na Annabi alaihi salatu wassalam shine Ibrahim ibn Muhammad, Ibrahim bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine Ibrahim dan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mahaifiyarsa ita ce Mariyatul Qibtiyya.
al-Misriya. Ita mahaifiyarsa mutuniyar mu ce nan ta Afirka, a Misra take. A nan kuma baiwa ce. Muƙauƙis, sarkin Misra, Muƙauƙisu ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ita a cikin shekara ta 6 bayan hijira. Amma ba ma ita kaɗai ya haɗa wa Annabi ba. Da aka kai masa wasiƙar Annabi ne, da ya ji saƙon zuwa musuluncin Annabi, to sai girmama Annabi, sai ya aiko masa da Mariya a matsayin baiwa da kuma Haɗibu bin Abi Balta'ata, da Haɗibu ɗan Abi Balta'ata, wanda a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa Hassan ɗan Sabit ‘yar uwarta Sirina. Tare aka aiko su da Nana Mariya da Haɗibu da kuma Sirina, aka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama su. To ita Sirina ita ce wadda Annabi ya ba wa Hassan ɗan Sabit ita, shi kuma Annabi ya riƙe Mariya Alƙibɗiya. A wasu ruwayoyin har da likita. Annabi ya ce a'a, a mai da likita, mu ba mu da buƙatar likita, domin mu mutane ne da ba ma cin abinci sai mun ji yunwa, kuma in mun ji yunwa ba ma ƙoshi. Dukkan cuta tana biyo bayan ƙoshi ne, to mutane da ba ma ƙoshi, don haka ba mu da buƙatar likita. To wannan likita Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai da shi. A wasu maganganu malamai suka ce a aiken da yayi wa Annabi har da su kura tandu da mudubi, kura tandu da ake saka kwalli a ciki da mudubi, duk ya aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam don girmamawa gare shi. To sai na Ibrahim al-Mu'azzam, Allah ya kara masa yadda, a Barratu bintul Munzir bin Zaid al-Ansari, matar Barra'u ɗan Ausu, ita ce ta shayar da shi. Barratu ita ta shayar da shi, ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata shi ta shayar da shi a cikin Bani Mazin ɗan Najjar. Sannan ta dawo da shi zuwa ga mahaifiyarsa. Bayan ta gama shayar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bata tarin dabino, wani yanki na dabino mai yawa aka bata, aka ci ga sallamar ta tafi da shi. Sannan wafatinsa, to ya rayu tsawon wata 6 ko kuma shekara 1 ko kuma wata 7 ko kaɗan ga haka ko sama da haka. Wasu ma suka ce shekara 2 ya yi ko ƙasa da 2. Ala halin shi ma an yi saɓani a cikin rasuwarsa. Amma an ce ya yi wafati ne a ranar Talata, 10 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta 10 bayan hijira, wato a shekara ta 10 bayan hijira. Alfadlu ɗan Abbas shine ya wanke shi, kuma Fadlu ɗan Abbas yana daga cikin wanda suke wa Annabi wanka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah. Fadlu ɗin nan ɗan uwan Abdullahi ɗan Abbas ne. To da shi da wanda suke wa Annabi wanka, Imam Ali da sauransu, su suke wa Annabi wanka. To kuma anan ma shine ya wanke sai na Ibrahim al-Mu'azzam. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya masa sallah. Kuma ya rasu ne a cikin Bani Mazin ɗan Najjar. An binne shi a Baqi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya kan kabarinsa yana kuka, har wani ya tambayi Annabi ke cewa, Rasulullahi, ka hana mu yi kukan kabari, ai kukan mutuwa, amma kai kana yi. Sai Annabi ya ce, innal ayna latadma wa innal qalba la yahzun wala naqulu illa ma yarda rabbana. Ce idanuwa tana zubar da hawaye, zuciya tana samun damuwa, amma ba ma faɗa sai abin da zai yarda da Ubangijinmu. Ashe kukan da Annabi ya hana shine mutum ya dinga na shiga uku, na lalace, ya zan yi, na rasa madafa. Wannan shine abin da Annabi ya hana. Amma zubar hawaye wannan sanyi ne na mumini, wanda idan bai zuba ba zai iya cutar da zuciyar mumini. To a kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuka mai yawa sosai kuwa, Allah ya ƙara masa yadda. A malamai suka ce yayin da Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, Annabi ma ya ce inna lahu murdi'an fil janna, haƙiƙa yana da gunda za a shayar da shi a aljanna, yana nan aljanna za a ci gaba da shayar da shi. Annabi yana ƙaunarsa, Annabi yana sansa, kuma shine ɗan auta a cikin 'ya'yan Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan su ne ƙarshen 'ya'yan Annabi alaihi salatu wassalam maza guda uku. Kamar yadda muka faɗa, Annabi alaihi salatu wassalam Ya haifi 'ya'ya ne guda bakwai. To za mu faro daga Sayyidatu Nisa'il Alamin a cikin mata, su kuma su huɗu ne. Ita ce Fadima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ana mata alkunya da Ummu Abiha. Annabi da kanta yake ce mata Ummu Abiha, ma'ana babar babanta. Malamai suka ce saboda irin ɗawainiyar da take wa Annabi, to irin ɗawainiyar da uwa take wa ɗanta ne. Duk abin da Annabi ya rasa na mahaifiya, na Fadima ita take wa ma'aikin Allah na kulawa da shawarwari da damuwa da lamarinsa. To sai Annabi ke ce mata babar babanta. Shi ne baban, amma ita ce babarsa. Sannan ana mata alkunya da Ummul Hasanaini, uwar Alhassan da Husaini. Sannan ana ce mata Ummul A'imma, uwar limamai na musulunci. Sannan ana mata alkunya da Ummul Raihanai, ana mata alkunya da Ummul Raihanataini, uwar badaɗayai guda biyu, su ne dai Alhassan da Alhussein alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam. Nana Fadima tana da laƙubba masu yawa. Daga cikin laƙubbanta da malamai suka faɗa a cikin littafai akwai Az-Zahra. Zahara'u suka ce dalilin da aka sa mata Zahara'u, mushriqatul wajhi, mai hasken fuska, baida'ul basharati, mai farin fata, farin jiki. Allah ya yi ta da haske, ta gado ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ɗauki wannan sirrin nasa. Sannan a cikin lakabin da ake mata akwai Albatul. Albatulu suka ce linqita'iha anin nisa'i ko an nisa'i zamaniha fadlan wa dinan wa nasaba. Na Fadima ta yanku gabaran mata a wajen falala, to gaba take da su, a wajen addini gaba take da su, a nasaba gaba take da su. Wasu kuma suka ce sunanta Batulu ya samo daga bautar Allah, saboda faɗin Allah wata battali laihi tabtila. To kullum ita tana narkewa ne da komawa da damuwa da lamarin Ubangiji. Lakabinta na uku shine at-tahira. Suka ce li'annaha lam yura laha damun fi haidin aw nifasin. Ita ba a taɓa samun an samu jini a gare ta na al'ada da mata suke yi na wata-wata ko kuma na haihuwa ba. Nana Fadima ka fakanat tadhuru fi sa'atil wiladati, tana yin tsarki take sanda ta haihu, tana haihuwa kawai za ta je ta yi wanka ta yi sallah. Don haka ita kaɗai ce ake ruwaito ba a taɓa samun ta yi fashin sallah ba, ba ta taɓa fashin sallah ba Nana Fadima. Don haka duk irin abin da yake zo wa mata na wata, ita ba ya zuwa mata. Ita ba Allah bai yi ta da wannan ba, shi yasa ake ce mata a ɗahira. Lakabinta na huɗu shine as-siddiqa. As-siddiqa suka ce li siddiqi qawliha, saboda gaskiyar zancenta, gaskiyar harshenta, ba ta yin magana da ba gaskiya ba, ta gaji mahaifinta a wannan. In ta ce i to i ne, in ta ce a'a a'a ne. Sunan lakaninta na biyar shine suke ce mata, shine ake ce mata al-mubaraka, mai albarka, saboda albarkar da aka gani ga Imam Ali yayin da ya aure ta, da kuma 'ya'yanta, da kuma addinin musulunci gaba ɗaya ya ƙaru da albarkacinta, saboda 'ya'yanta da suka fitar da ilimai da nasharar da'awa a cikin musulunci. Na ƙarshe abin da malamai suka kawo shine arradiya almardiya, wato radiya mai yadda ce da abin da Allah ya raba mata na daga arziki ya bata. Inda yawa ta karɓa, in ba yawa ta karɓa, ba taɓa kukan talauci ba, ba ta son faifaiwa a cikin rayuwa. To wannan su ne abin da malamai suka ce mata haka. A wata fa'ida malamai suka ce an kira ta da suna Fatima. Ma'anar Fatima shine yayayyiya, ko kuma a ce wadda aka yayi, ma'ana wadda Allah ya yaye ta gabarin shiga wuta, kamar yadda uwa take yaye ɗanta bayan yaro ya shekara 10 ba zai ƙara koma kan nono ba. To kamar haka Nana Fatima ba ta shiga wuta ba, Allah ya yaye ta gabarin shiga wuta. Allah ya ba mu albarkarta.
Aka ce Nana Fadima alaihi salam, kakanta na wajen uba shine Abdulmuttalibi, kakanta na wajen, wato kakatta ta wajen baba ita ce Aminatu bintu Wahabi. Sannan jaddu hali ummiha, kakanta na wajen uwa Huwailid bin Asadi bin Abdul Uzza bin Qusay, sayyidu Bani Asad, shine shugaban Banu Asad. Don haka za a iya ce mata al'asadiya, ba dan nasabar Annabi ta shafa ta kowa ba. Don haka idan mutum in ya jingina da Annabi kuma ba wata nasaba da ake ɗagawa akan ta Annabi. Sannan kakatta ta wajen uwa ita ce Fadimatu bintu Za'ida bin al-Asam, wadda ta fito daga cikin Banu Amir bin Lu'ayyi. ‘Yan uwanta su ne Zainabu da Ruqayya da Ummu Kulsum da Alqasim da Abdullahi at-Tayyib kenan, da kuma Ibrahim al-Mu'azzam, wanda shine dan uwanta da suke uba ɗaya. To ta auri Imamul A'imma Maulal Mu'minina Ali bin Abi Talib radiyallahu an wa karramallahu wajhahu wa alayhi salatu wassalam. Kuma sun haifi ƴaƴaye da shi kamar haka: akwai Alhassanu, akwai Alhusainu, akwai Muhsin, akwai Zainab, akwai Ummu Kulsum, akwai kuma wadda aka ce mata Zainabul Wusta. Ita Zainab, Annabi yana son suna, don haka a gidansa akwai iyalansa guda biyu sunansu Zainab, kuma ya haifi ya sa mata Zainab, a jikokinsa Zainab. Wasu matan in sun zo sun musulunta, sai Annabi sai ce, "Ya sunanki?" Ita ce sunanta kaza, sai ce, "To na canja, kin koma Zainab." Wannan suna ne da Annabi alaihi salatu wassalam yake matuƙar ƙaunarsa. To wannan a taƙaice shine kaɗan daga cikin bayanan Nana Fatima alaihi salam. To sai kuma ya ta biyu a mata a cikin 'ya'yan Annabi, ita ce a Sayyida Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sunanta kenan Zainabu, mahaifinta Annabi, mahaifiyarta Khadijatu bintu Khuwailid. An haife ta a Makka kafin hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 10. Kan Annabi hijira shekara 10 aka haife ta. An ce ita ce ma babba a cikin 'ya'yan Annabi. Sannan ta tashi a hannun mahaifinta da mahaifiyarta. Ta sami soyayyar Annabi da 'yan uwan Annabi. Ta yi aure, ta auri a ɗan uwanta Abul As ɗan Rabi'a ɗan Abdul Uzza ɗan Abdu Shamsin ɗan Abdu Manafin. Da babarta da shi ‘'ya'yan Khuwailid ne, don haka an mata auren zumunci kenan, ta aure shi. Sannan ta haihu tare da shi min Abil As ta Aliyu da Umamatu su ta aura. To shi Aliyun ya rayu tun yana da 'yan ƙananan shekaru, amma ita kuma Umamatu ita ce ta rayu, wanda har lokacin da Sayyidatu Nisa'il Alamin za ta yi wafati, Nana Fadima ta ce da Imam Ali, "Idan na yi wafati ne maka wasici ka auri 'yar uwata, ita ce Umamatu." Ta haka sai ya aure ta, amma kuma Allah bai kaddara sun haihu tare ba. To baya ga wannan, to sai 'yar Annabi a mata ta uku, ita ce Ruqayya binti Rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To kamar yadda aka ji sunanta Ruqayya, sunan mahaifinta Annabi, alkunyarta ana ce mata Ummu Abdullah. Sannan mahaifiyarta As-Sayyida Khadija bintu Khuwailidin. An haife ta a Makka mai tsarki kafin hijirar Annabi da shekara 7. Sannan ta tashi, ta yi tarbiyya a gidan annabta a hannun mahaifinta da mahaifiyarta, kuma ta musulunta yayin da mahaifiyarta ta musulunta. Da hakan ana magana farkon wanda suka fara imani, daman fa in an ce farkon wanda suka fara imani, to ana nufin banda cikin gidan Annabi.
In daga magana cikin gidan Annabi ne, ai dama dukkanin 'ya'yan Annabi ba wanda bai imani da shi ba a lokacin da aka aiko shi. To ita ma da lokacin aurenta yayi, sai ta auri Utaiba ɗan Abi Lahabin, amma bai tare da ita ba, sai aka raba auren bayan Ubangiji ya sauka da tabbata da Abi Lahabin wa tabba, kamar yadda 'yar uwarta ita ma ta auri ɗan uwansa, za mu gani a gaba insha Allah. Don haka ta auri Usmanu kuma ɗan Affan daga baya. Bayan ta auri Sayyidina Usman ɗan Affan, har ta samu ɗa da Sayyidina Usman a Habasha ta haihu, ana cewa ɗan Abdullahi. Shi ma Allah ya karɓe shi yana ɗan ƙarami, a lokacin shekararsa 6, har ana ganin cewa ya taso. Abinda malamai suke faɗa, zakara shi ya cike shi a ido sai ya mutu. Wannan shi ya sanadiyar mutuwarsa. Sannan kuma ta yi hijira zuwa Habasha tare da mai ɗakinta Sayyidina Usman ɗan Affan. Sun zo gurin Najashi, da shi aka yi wannan hijira da ita aka yi, kuma sun hijira zuwa Madina. To wafatinta, ita ma ta rasu bayan an yi hijira da kaɗan, bayan an gama yaƙin Badar, shekara ta 2 kenan bayan hijira. To sai da Ruqayya sai ta yi ciwo mai tsanani. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya umarci mai ɗakinta su zauna tare ya jinyarta, to kuma Ubangiji ya karɓe ta. To ya ta gaba ta hudun a cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam mata guda huɗu, ita ce Ummu Kulsum binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. An ce in an ce Ummu Kulsum za a ji kamar alkunya ne, Baba Kulsum. To ita haka Annabi ya sa mata, haka nan aka sa mata Ummu Kulsum ɗin, kamar yadda malamai suka faɗa. Mahaifiyarta As-Sayyidatu Khadija bintu Khuwailid. Mahaifinta ai an haife ta kafin a yi hijira da shekara 6. An haife ta ne kuma a Makka, ita ma kafin a yi hijira da shekara 6. Kuma ta tashi a gidan annabta tare da mahaifinta da mahaifiyarta. Ita ma ta yi aurenta na fari, ta auri Utaiba ɗan Abi Lahabin, ɗan uwan Utubatu da ya auri ‘yar uwarta. To amma shi ma bai tare da ita ba, Allah ya yanke auren. Sai kuma sai ta auri Sayyidina Usman daga baya ɗan Affan, kuma ta yi hijira ita ma zuwa Madina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi hijira da shi. To a ƙarshe ita ma ta yi wafati a cikin watan Sha'aban, hijira ta 9. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya mata sallah da kansa, kuma shi ya binne ta a Baqi'a a kusa da ‘yar uwarta Ruqayya. Annabi ya zauna a kusa da kabarin, ya zaunar da Sayyidina Ali dan Abi Talib da Fadl dan Abbas da Usama dan Zaidu, su suka tona mata kabari. To ga bayanin ya taho kuma abin da Alfaza zai cewa ta dawalatul amdahu wazdada dibuha walau annaha la tastaqa wazdada dibuha walau annaha la tanqadi lastaqallati. To a taƙaice wa'annan su ne 'ya'yan Annabi alaihi salatu wassalam wanda ya samu guda shida daga Nana Khadija, guda ɗaya daga Nana Mariya Alƙibtiya alaihi salatu wassalam. Da lokaci ya yi ya ba mu dama da Allah ya sa mun so a ce hadda kuma su kuma jikokin Annabi har zuwa inda Allah ya kaddara. Amma tare da haka muna godiya da Allah ya ba mu iko, Allah Ubangiji ya ba mu albarkar Annabi da albarkar kakannin Annabi da albarkar almajiran Annabi da albarkar ‘'ya'yan Annabi da albarkar jikokin Annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.